Bayan an sha labaran duniya, za a saurari ra'ayoyin wasu 'yan ƙasar Ghana mazauna Najeriya akan fatar da suke da shi akan zaɓen da za a gudanar a ƙasar gobe. Sai kuma shirin Tubalin Tsaro wanda Hassan Maina Kaina kan gabatar a duk. Amma yanzu Sarfilu zai fara da karanto mana labaran duniya.
Jama'a, salamu alaikum da labaran duniya. Shugaban jam'iyyar People Power Party PPP mai mulki a Koriya ta Kudu ya sanar da goyon bayan dakatar da ayyukan shugaba Yoon Suk Yeol, wani mataki mai ban mamaki na yin watsi da ɗan uwansa shugaban masu ra'ayin mazan jiya, wanda masu sharhi suka ce an ƙara samun damar tsige Yoon saboda gazawar da yanayin yunƙurin ayyana dokar ta ɓaci ta soji. A wani taron jam'iyyar a yau Juma'a, shugaban jam'iyyar PPP Han Dong-hoon ya yi kira da a gaggauta dakatar da ayyukan Yoon, yana mai nuni da sabbin hujjojin da aka bayyana da ke nuna cewa Yoon ya yi yunƙurin yin amfani da hukumomin leƙen asiri wajen kama fitattun 'yan majalisar dokoki, yana mai zargin su da kasancewa masu adawa da sojojin ƙasar. Shugaba Yoon bai amince da dokar ta ɓacin ba, ba bisa ka'ida ba, ba kuskure ba ce. Idan shugaba Yoon ya ci gaba da gudanar da ayyukansa, akwai gagarumin haɗarin sake aukuwar irin waɗannan munanan ayyuka wanda zai iya haifar da babbar barazana ga jam'iyyar Koriya da kuma jama'arta, in ji Han. Wasu jerin raunukan da aka samu a kwalwa da wasu munanan cututtukan da suka shafi ɗaruruwan jami'an diflomasiyya da jami'an leƙen asirin Amurka kusan aikin wani abokan gaba ne na Amurka, a cewar wani sabon rahoto da 'yan majalisar dokokin ƙasar suka fitar, waɗanda suka zargi hukumomin leƙen asirin Amurka da ƙoƙarin ɓoye gaskiya. Cututtukan, waɗanda aka fi sani da Havana syndrome, amma waɗanda gwamnatin Amurka ta kira abubuwan da suka faru na rashin lafiya, an fara ba da rahoto a bainar jama'a tsakanin jami'an diflomasiya da sauran ma'aikata ofishin jakadancin Amurka a birnin Havana na ƙasar Cuba a cikin shekarar 2016. Alamun sun haɗa tashin zuciya da amai da ciwon kai mai ratsa jiki da matsalolin ƙwaƙwalwa, inda aka samu rahotannin faruwar lamarin a Rasha da China da Poland da kuma Austria da kuma Amurka. A watan Maris na shekarar 2023, hukumomin leƙen asiri sun kammala cewa duk da wasu zato na farko, cututtukan da wuya wani maƙiyin Amurka ne ya haifar da su. Yau Juma'a wata kotun ɗaukar ƙara ta tarayya ta amince da wata doka da za ta iya kaiwa ga haramta TikTok a cikin 'yan watanni kaɗan, inda ta yi kakkausar suka ga shahararren dandalin sada zumunta a yayin da take fafutukar ganin ta ci gaba da wanzuwa a kotun ɗaukar ƙara ta Amurka. Kotun ɗaukar ƙara ta gundumar Columbia ta yanke hukuncin cewa dokar, wacce ke buƙatar TikTok ta karya alaƙa da kamfanin iyayenta na ByteDance da China ko kuma ta dakatar da ita a tsakiyar watan Janairu, ta kasance cikin tsarin mulki, lamarin da ke kalubalanta ikirarin TikTok cewa dokar ta saba gyare-gyaren farko na kundin tsarin mulki kuma ba ta bisa ka'ida. TikTok da ByteDance cikinsu ana sa ran za su ɗauka ƙara zuwa kotun koli. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Batun rikicin masarautar Kano na ci gaba da ɗaukar sabon salo, inda a yau Juma'a jami'an tsaro suka yi wa babban gidan sarkin Kano da ke cikin gari ƙawanya. Hakan da yana zuwa ne a daidai lokacin da ake dakon hukuncin kotun ɗaukar ƙara ta Abuja dangane da takaddamar da ake tsakanin sarakunan Kano biyu da kuma gwamnatin jihar Kano. Mahmud Ibrahim Kwari na ɗauke da ƙarin bayani cikin wannan rahoton.
Ɗimbin jami'an 'yan sanda da na farin kaya ne suka yi cincirindo a cikin gidan sarkin tare da yi masa ƙawanya, kuma suka katse dukkanin harkokin shige da ficen jama'a a fadar ta Kano. Rahotanni sun ce hatta shi kansa Sarki Sanusin sun hana shi fitowa ko da fada ne. Ya zuwa lokacin hada wannan rahoto, jami'an tsaron ba su fitar da sanarwa kan dalilan ɗaukar wannan mataki ba. Sai dai al'amarin ya zo ne a daidai ranar da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu zai jagoranci taron bikin ba da sandar kama aiki ga Alhaji Munir Sanusi, sabon hakimin da sarkin ya naɗa a gundumar Bichi, wacce ke cikin jerin masarautu biyar da gwamnatin jihar Kano ta ce ta rusa a farkon wannan shekara ta 2024. Sai dai sakataren gwamnatin jihar ta Kano, Dr. Abdullahi Baffa Bichi, na cewa.
Wasu tsirarin mutane ne da suke da Abuja take ƙoƙarin ta ɗaure musu gindi, suke so dole sai sun tada zaune tsaye a jihar Kano. Mai martaba sarki ya zai raka hakiminsa ƙasarsa, Wamban Kano, hakimin Bichi. Zai raka shi ƙasarsa, kuma zai sallar Juma'a a garin Bichi, a masallacin Juma'a na Bichi, kuma zai yi zikirin Juma'a ma a masallacin Juma'a na Bichi. Yau da safen nan ya gayyace mu je mu raka shi, zai kai hakiminsa Ƙasarsa da wannan abun ban mamaki na 'yan sanda sun zo sun ce ba za a je ba. To mun tambaya saboda me ba za a je ba, suka ce su ma umarni aka ba su daga sama. So idan sun ce umarni aka ba su daga sama, babu wata sama za ta ba wa 'yan sanda umarni in ba gwamnatin tarayya ba.
Rahotanni na nuni da cewa nan da kimanin makonni 2 masu zuwa ne ake sa ran kotun ɗaukaka ƙarar ta Abuja za ta yanke hukunci a kan wannan dambarwa ta gidan sarautar Kano. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
A gaida Sarfilu Hashim Gumel da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai ga rahotonmu. Yayin da ake shirin fita rumfunan zaɓe don kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasa a ƙasar Ghana gobe 7 ga watan Disamba, wasu 'yan ƙasar Ghana mazauna Najeriya na ci gaba da bayyana fatarsu. Daga Ibadan ga Hassan Umar Tambuwal da ƙarin bayani.
A yayin da zaɓen shugaban ƙasar Ghana yake kusantowa, 'yan ƙasar Ghana mazauna Najeriya suna ci gaba da bayyana fatansu.
Sunana Musa Kallam, sarkin 'yan Ghana ya Oyo State, Ibadan. Eh to, alhamdulillah, fatan mu lafiya, Allah sa a yi shi lafiya a kare lafiya. Abinda muke fata kenan da mu Ghana, abinda muke roko Ghana, Allah kawo mana zaman lafiya. Kar Allah sa mu samu masifa. Fitintunu Allah kiyaye duk kuma duniya, duk inda akwai fitina Allah ka yayi, Allah ka sa zauna lafiya.
To duk wanda ya ci shugaban ƙasa a Ghana a cikin 'yan takarkarun Ghana duka, me kuke son ku gani?
Wallahi alhamdulillah, muna son alheri. Duk wanda ya ci Allah ya bashi, muna maraba da zuwan shi. Allah sa ya taimake mu ya mana abu mai kyau.
A Ghana idan aka yi magana siyasa tsakanin Kirista da Musulmi akwai bambanci?
Wallahi ba mu da bambanci. Kowa addinin sa yake yi. Mu ba mu zauna muna bambanci tsakanin Kiristan da Musulmi ba. A'a, mu gane ba mu da wannan. Mu tana tafiya ne da uwa ka da uwa ɗaya uba ɗaya, kowa dai mai addini kowa je addini.
Sunana Abdulwahab Bala, dan Ghana ne mazaunin Ibadan. Zaben da za a yi kasan Ghana ne muna fata musu a yi zaɓen lafiya. Babu tashin hankali, babu wani abin ga duk wanda ya duki duka muna bayan shi. Za mu iya musaya duk abin da muke nema Ghana duka mu samu, kowa ya samu iyakakin gudu-gudu nashi.
Duk wanda ya ci zaɓe ka yarda?
A duk wanda ya ci zaɓe za mu yarda.
To da me da me hake son wanda ya ci zaɓe ya yi ma a matsayinka na ɗan Ghana mai zama a Najeriya?
Abubuwan nan da muke nema a yi muna ina da yawa ma. Mun da muke zama nan ga gashi nan yanzu muna zama ne ba aiki, mu duka kowa na fama yadda yake abin ga. Ni dan Boko ne yanzu hakan ga abu ko yanzu hakan ana wuta. Ina ciki ma da zaɓen da muke fata duk inda za a yi a zo wanda zai kwantar da hankali a can Boko nan, don buganin buga kan nan ba zai kare heri ba kuma bai kawo ci gaba.
To dawa dawa ne ake wannan buga wutar?
Maganar sara wata ne shi ya kawo wanga wahala. Muna faman duk wani shugaban kasan da zai zo ya saya ya kashe wanga wutan nan.
Sunana Amadu Isa, ni dan Ghana ne. Insha Allah fata na ne zaɓen da za a yi Ghana, Ubangijin Allah ya zaban mana mafi alheri wanda zai zo ya zauna kasan nan mu samu ci gaba da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allah ba mishi kowane irin kabila ne, kowane addini ne, wanda zai zo ya ji tausayin mutane da talakawan kasan nan shi muke mafata Allah ya bashi nasara. Mu talakawan kasan Ghana, aiki ya shigo a Ghana, mu mazaunin Najeriya mu tattara mu koma Ghana mu je mu kama harkokin mu.
Sunana Alhassan Nuriya, ni yar Ghana ce amma ina zama nan Najeriya. Fata na shine ina son kowa a Ghana a gyara mana gari, a neman mu mata al'umma Ghana, a neman musu aiki na gari, yara su samu makarantar zuwa, kowa ya samu saukin rayuwa.
Sunana Hajiya Ramatu Zakari. Muna dan dai fatan alheri dai, kowa na neman zaman lafiya daga kasa. Ke sa duk wanda Allah ya sa ya hau, Allah ya tabbatar mai da alheri. Kuma yaran makaranta school fees suna da yawa a rage musu. Hanyoyin wurin a gyara. Kaya kuma da ya sata kuma a yi ƙoƙari dai a rage kuɗin kayan ma.
Idan Allah ya kai mu ranar Asabar mai zuwa ne za a yi zaɓen shugaban ƙasar Ghana, inda jam'iyyu sama da 10 ke fafatawa, ciki har da mataimakin shugaban ƙasar Ghana wanda kuma musulmi ne. Hassan Umar Tambuwal, Muryar Amurka daga Ibadan a Najeriya.
To a gaida na Tambuwal. Kada dai a sha'afa, shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. Ga shirinmu na gaba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tubalin Tsaro. A shirin na wannan mako za mu nazari ne akan rundunar sojojin saman Najeriya, wacce a wannan mako ta gudanar da wani babban taro a karo na farko a birnin Abuja da aka cimma wasu ƙarin matakai na ƙarfafa tare da inganta rundunar don ci gaba da samar da tsaro a cikin ƙasa. Tom Adalla.
Da yake gabatar da jawabi, babban hafsan hafsoshin rundunar sojojin saman Najeriya, Air Marshal Hassan Bala Abubakar, ya yi ƙarin haske akan yadda suke ci gaba da samun sabbin jiragen yaƙi don ƙara ƙarfafa tsaro a cikin ƙasar. Sannan ana
The Nigerian Air Force has witnessed a remarkable renaissance, evident in the renewal of our aircraft fleets and enhanced operational readiness. Four Diamond
Ya ce rundunar sojojin saman Najeriya na samun gagarumin ci gaba na samun ƙarin jirage don ƙara fuskantar ƙalubalen tsaro.
4 C-129 attack helicopters, two Agusta 109 Tracker helicopters. Before the end of this year, service is also expected additional deliveries of two C-129 attack helicopters and one King Air 360 aircraft.
A cikin shekara ɗaya kacal mun samu manyan jirage guda 12 da suka haɗar da samfurin King Air guda biyu, Diamond 52 guda huɗu, 312 attack helicopter guda huɗu, Agusta 109 Tracker helicopter guda biyu.
Next year, the NAF is also set to receive 10 Agusta 109 Tracker helicopters, 24 340 aircraft, 3 Spartan 29 aircraft, as well as 12 AH-1Z attack helicopters.
Sannan kafin ƙarshen wannan shekara kuma rundunar sojojin saman har yanzu tana sa ran karɓar wasu jirage guda biyu masu saukar ungulu samfurin 2T13 da kuma ƙarin wani samfurin 360.
This makes a total of 64 brand new aircraft in about 3 will not relent because it builds on us the progress, continuing to consolidate on the operational gains made so far.
Sannan baɗi idan Allah ya kai mu, ana sake sa ran samun wasu samfurin da hakan ke nufin cewar a cikin shekaru 3 kacal sojojin saman Najeriya sun samu jirage 64.
Indeed, a preview of our This makes a total of 64 brand new aircraft in about 3 years.
Da yake a baya an sha samun yanayin da hare-haren jiragen yaƙi ke rutsawa da fararen hula, babban hafsan hafsoshin sojojin saman Najeriya, Air Marshal Hassan Bala Abubakar, ya ce suna ɗaukar kwararan matakai. To ko waɗanne matakai ne waɗannan?
Been 15,000. Some of these protective measures include the strict adherence to targeting cycle and use of precision-guided munitions.
Ya ce wasu daga cikin matakan nan sun haɗar da bin ƙa'idoji sau da ƙafa na haddade inda za a ke kai hare-hare ta sama da kuma yin amfani da makaman da ke dira akan ainihin inda aka harba su.
950 flying hours. This underscores the magnitude of the selfless effort of our personnel on all theaters of operations, including Operation Hadin Fansan Yamma, Delta Shield, Safe Haven, Awaze, Udo and Black including among the Nigerian populace essential to the success of our operations.
Sannan ana ci gaba da aiki da sauran abokan aiki a mataki irin na ƙasa da ƙasa kamar rundunonin sojin sama na Amurka da Birtaniya wurin fahimtar sabbin ka'idoji da salon aiki na zamani. Sannan ana ƙoƙarin tsara yadda za ke kaucewa rutsawa da fararen hula yayin da ake kai farmaki ta sama.
Accordingly, under my leadership, Nigerian Air Force pledged robust measures to uphold human rights, reaffirming our unwavering commitment to protecting operations.
Kuma a baki ɗayan wannan shekara ba samu hatsarin jirgi ko guda ɗaya ba, wanda hakan ke nuna irin nasarar da ake samu kenan.
Some of to manage and mitigate civilian harm resulting from air operations.
A kan ƙarin jirage da wannan runduna ta sojan saman Najeriya ta yi, masanin tsaro Air Komodo Baba Gama mai ritaya ya ce wannan ba ko shakka zai taimaka gaya.
Abu ne mai kyau, abin murna ne wadda yau rundunar sojojin sama sun samu jirage na yaƙi cikin shekara 3 guda 64, kamar yadda shi shugaban rundunar sojojin sama na Najeriya ya yi bayani, Air Marshal Hassan Bala Abubakar. Kwarai da gaske, wannan ya nuna maka cewa rundunar sojojin sama a shirye take ta yi yaƙi da 'yan ta'adda. Dalili kuwa shine a yau idan ka duba duk duniya, abin da ake amfani da shi yanzu a sha'anin yaƙi da kaɓar da 'yan ta'adda da sauran abubuwa na rashin tsaro a ƙasashe a duniya shine ana amfani da air power, wato ƙarfi na sojojin sama domin aiki da jirage masu yaƙi da waɗannan 'yan ta'adda. Wannan abin murna ne, abu ne mai kyau ƙwarai da gaske, kuma ya nuna maka cewa a shirye muke tsaf a kan cewa rundunar sojojin sama tana nan tana ƙoƙari tana ba da gudumawa domin yaƙi da waɗannan 'yan ta'adda. A yau ba za ka taɓa yaƙi da waɗannan 'yan ta'adda ba matuƙar baka da waɗannan jiragen yaƙi. Kuma abu ne mai kyau ƙwarai da gaske, kuma abin ai murna ne, kuma muna musu fatan alheri, muna musu lale.
Akan kuma alakar aiki da rundunar sojojin saman Najeriya ke kullawa da manyan ƙasashe irin su Amurka da Birtaniya, Air Komodo Baba Gamawa na mai cewa.
A na biyu, rundunar sojojin sama tana collaboration, wato haɗa kai da rundunoni na Amerika, Birtaniya da sauran ƙasashe. Wannan abu ne mai kyau ƙwarai da gaske, musamman ƙasashen da suka ci gaba irin su Amerika, irin su Birtaniya, game da abubuwa na tsaro, abubuwa na training.
Abubuwa na samar da waɗannan jirage a samfuri na yaƙi wadda su ake amfani da su a duniya a yanzu. Wannan abu yana da amfani ƙwarai da gaske, saboda a hakan za a samu ci gaba, za a samu fahimtar juna, za a samu sanin makaman aiki. Saboda haka wannan abin aiwa murna ne a rundunar sojojin sama ta Najeriya, kuma wannan abu yana da kyau ƙwarai da gaske, kuma muna musu fatan alheri. Kuma a yanzu inda muke ga abubuwa ke tafiya da nasarori da suke samu da kakkaɓo wa'annan 'yan ta'adda, wannan ya nuna maka cewa a insha Allahu cikin lokaci kaɗan wa'annan masifu da bala'i da suke tabbace mu a ƙasashenmu da kuma ƙasashen da suke kwafta da mu, insha Allahu abubuwa za su zo ƙarshe. Allah, mu dai abin da muke faɗi a nan shine Allah ya taimake su, Allah ya ba su sa'a, kuma muna musu fatan alheri, domin irin wa'annan ayyuka suna buƙatan addu'a, suna buƙatan a ƙara musu ƙarfin gwiwa, suna buƙatan a ba su shawarwari. Kuma alhamdulillah abubuwa na tafiya, kuma insha Allah za a samu nasara.